Salatu ala nabiyyu karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيد الأمين ورسول الثقلين وعلى آل المشرفين الطاهرين وأصحابه المتواضعين التابعين وأمتي خير الأمة العالمين. Masu sauraron mu ko ina da ko ina, muna gaida ku, sannunku da rana ko sannunku da yini ko kun lafiyanku saboda bambancin lokaci da yanayi. Mun gode ma Allah ala kulli shay'in, ala kulli halin, da abubuwan da ya muna duka baki da mun gode ma Ubangiji jalla wa ta'ala, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To, ya jima ba ku gamu ba, yau za mu ɗauki wani topic mai muhimmanci, za mu ɗauki wani abun ga mai muhimmanci, yana da muhimmanci sosai sosai game da batun Lailatul Qadar da aikin shedanu. Topic nan kenan, daren Lailatul Qadar tare da aikin shedanu. Wanga ina kiran maluma farko, maluman tafsiri, maluman wa'azi, scholars, masu advice da sauran mutane, yara masu group, masu wa'azi, social media bloggers da sauransu. A yi ƙoƙari. Mun jima muna ta wa'azi Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul, amma wa'azin nan yana tiya bai bai, one way ne. Kowane shekara abun da ake faɗi shi ne ake ji. Ya kamata a ta jin wasu abubuwa, a ta sake wani modalities wa'azin nan. Kullum kowane lokaci ana faɗi ma mutane darajar Lailatul Qadar kaza kaza. Shi akwai abun da ke faruwa wanda yake da illa, babban illa cikin Lailatul Qadar. To don shi a yi ƙoƙari an yi wa'azin Lailatul Qadar kadan, don wannan kowa ya sani. Don kai ka speaker kafin ka yi magana kowa ya san inna anzalnahu, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul malaika war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'ika Jibril kada ya sauko cikin duniyan ga yana ta yawo, yana ta yawo cikin wannan dare, kada ya ishe mu, ya ishe mu ainihin falala. Mala'ika Jibril alayhi salam wanda yake sauko ma annabawa saboda mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko yana shi kada ya isa ma ba tare da kai wani magana ba. Da kwanakin da aka faɗi ake neman Lailatul Qadar, kwana na 1, kwana na 3, kwana na 5, kwana na 7, da kwana na 9, da kwana na, astagfirullah, kwana na 21, kwana na 21, kwana na 23, kwana na 25, kwana na 27 da kwana na 29. A sahal na ce kwana na 1 na 3. Allah gafarta mana. To don shi waɗanga abubuwa na nan sosai sosai. Don shi za mu yi magana game da batun ainihin Lailatul Qadar, illolin da ke ciki da matsalolin da ke ciki. To aka samu aka wai matsalolin tanka an samu Lailatul Qadar, amma aka samu Lailatul Qadar da matsalolin to ba a samu Lailatul Qadar ba. Abin da ake nufi kenan, ko ya ka samu Lailatul Qadar da waɗannan illoli to ba ka samu ba. To don shi Lailatul Qadar, daren Lailatul Qadar da aikin shedanu, maganan da za mu bisa kai kenan. Maganan da in ke yi muku, in kuka lura ina wa'azin tafsiri na bai wuce kwana 6, kwana 7. Dalilin da yasa na lura tafsirin da ake yi duniya duka a samu a ji sam'an wa ta'an bai wuce kwana 7 ba ko kwana 10. Amma da an kare kwana 10 sai aka ɗauki musulunci da kanshi aka tura hannun mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da an kare kwana 10 sai aka ɗauki musuluncin baki ɗaya da azumin Lailatul Qadr da duka aka ɗauki aka sa hannun mata. Abinda kuma za a sa hannun mata ai hallaka ne ai. An yi sake an sa aurayya hannun mata, yanzu aurayya ba albarka ba komi. Aka ɗauki azumin Lailatul Qadr kuma aka sa hannun mata. Abin da yake ce an sa hannun mata wannan lokaci batun azumi kuma ba batun shi ake, batun yayin sallah ake yi. Hidiman sallah, abubuwan da za a yi sallah, menene yayi, A sai kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sallan da ake yi idi nawa ne? Har cikin azumi za ki bar azumi in ba don Allah ya sa kina da alamar shiga wuta ba. Nawa ne kwana nawa ne sallah idi nawa ne hours nawa ne da za a yi? Shi har kika fara yi mai hidima for 20 days. Shi azumin da aka yi don saboda shi aka yi sallah, shi kika rushe shi bayan sallah kwana 10, shi kenan kika rushe sauran kwana 20 duka hidiman sallah ake ta yi. Wasu su ma ba su wanke fuskar su wai saboda ranar sallah su yi abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su sallah sam saboda wai saboda ba su son su abun ga suna son fuskan su yayi flat. Wa ya gani? Wa zai ganki? Wa zai ganki? Kina rudan kanki ne. Unguwanku kada unguwan nan ko gidanku ko bayan gidanku aka san ku, aka san ki. I ƙoƙari ki samu wani hikima wadda duk duniya ba a da shi. Ki gani ba sai ma kin je idi ko kin snap picture ba. Bill Gates, Microsoft da su Dangote da manya-manyan masu kuɗi, in ka za ka snap picture ba su yadda. Ke kina duban a snap picture a send ko? To wanda ya isa me shi bai yadda a snap picture. Ni ina zaune ga ka za ka snap picture, na tambaye ka me za ka snap picture. Kowane 1 seconds duk duniya ana saurara. I ƙoƙari, Allah ne ke ba da masaya, Allah ke bar a sanka, ke bar a sanki. Wa rafa'ana laka zikrak. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa duka an san su. Wa rafa'na makana aliyya, matsayi ne Allah ke bayarwa, ba ke zaki masa ko kai zaka masa ba. To don shi da an kai kwana 10 shikenan an bar azumi kenan. Wasu ba su yi, wasu suna yi. To wannan lokaci yayi ake yi, wani yayi kuɗin yayi, kuɗin yayi, kuɗin yayi. To wannan lokaci wutan jahannama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in azumi ya shiga an ɗaure shaidanu, aka kuma kulle kofan wutan jahannama. Kamar kan da cikin hadisin Buhari da Muslim da sauran littattafai manya guda shida. Gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam maganan gaskiya ya faɗi. To amma mutanen zamani al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na masawa su karya ƙofar wutan jahannama su shiga ala tilas, itiya taw'an aw karhan. Ya za a buɗe wanga rahama ka samu ka shiga aljanna, ki samu ki shiga aljanna, she kina masa kana masa ka buɗe kofan wutan jahannama ka shiga tun lokacin ba a buɗe ma ba. Wanda ya karya ya shiga, shigan da zai yi daban da na Fir'auna da na Haman da Bukhtanassar da na su Abu Jahl. Allah ya kona mai shi na ƙarshe, ya manta ma kamar an taba an halice shi. Wallahi summa tallahi, da girman Allah, wallahi summa tallahi, maganan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawa su gaskiya ne. In kana so, in kina so, ko kin yadda ko baki yadda ba, akwai rana. To ranan nan ne baki iya ki juyo ki zo duniyan ga, sai dai ki te ki shige shi. To wannan lokaci shedan zai ba mata dama suna taya karɓan kuɗin yaye. To lokacin karɓan kuɗin yaye bai yadda kuma ya doki 10 million, 5 million, 20 million, kamar 10 Ghana cedis kenan. 10 million na enough. 20 Ghana cedis, 20, 2000, 1000 Ghana, 2000, 3000. Me shi bai yadda zai yi wahala ya ɗauki wannan kuɗi ya baki ki je ki yayi da abubuwan da zaki na sallah, shi ya kwana da ke. To don shi in azumi ya kai kwana 10, to zina ana yin shi ne wanda ba su da imanin farko kenan. In azumi ya kai kwana 10 ana zina cikin azumi kwana 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kagan ke ko kai kin karya ƙofan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi na wutan jahannama, babban ƙofan nan na jahannama kika karya da padlock, kika sa kanki ciki. Tun duniyan ga kika shiga ba a te lahira ba. Tun duniyan ga kai ma ka te ka shiga ba a te lahira. Me yasa? Saboda wani kwanaki zaka abun ga yanzu haka in ka yi zina ko in kika yi zina, zina zinan da kuka yi kika yi ko abun ga, wannan bai ishe ki ba. She lokacin da zaki samu rahaman Allah. To she shedan na ce musu, to ku yi zina ma, in kuka yi zina Lailatul Qadr an yafe muku. Wa faɗi miki? Allah kina duban kaman Allah wawa ne, kaman dan adam. Ka yi zina, ki yi zina, ko ki sha giya, Ko ki je ka sha tramol, ko ka sha cocaine, ko ka te ka yi sata. In ka yi kafin wannan kwana 10 lailatul ka je kana astaghfirullah da salati tasbih da girman Allah, sosai Allah ya kona ka. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Don shi mu sa hankali. Wanda ba su da tsoron Allah na farko kenan. Akwai wani wata tambadadda daga Newtown, wai wallahi summa tallahi, wai boy ta bai son ta, da azumi ya kai, wallahi summa tallahi, she ce yana son ta, ta tema har ya yi bude baki da shege ke Allah zai bude baki da ke ko ke ko sai ni. To don shi mutane na sai wuta by force ala tilas. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karewa, kar ku te, kar ku, suna abun ga suna taya ana shiga wuta. To daren Lailatul Qadar ga wani ya faɗi min wani masallaci daga Abuja, wani shekara cikin tahajjud, sai da aka sisinti condom har aka kulle wannan masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Abuja ba, da wasu wurare cikin abun ga wurare daban-daban daban-daban da garuruka daban-daban. Wannan lokaci yarinyar da ba ta fita, an ba ta dama ta fita. Wannan lokaci barayi masu sata mobile phones da menene cikin tahajjud suke zuwa suna sata. Ana san wuta ala tilas. Mu ji tsoron Allah. Kar ranar da za a shiga wuta ka bi ko ki bi ki shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, annabawa sun faɗi, mutanen kirki kowa an faɗi. In kin ji bismillah, in baki ji ba kuma bismillah. Yanzu ma in ka kwana da na mace ko in kika kwana da namiji, minti nawa jin daɗin shi, minti nawa ka kwanta da na mace da jin daɗin nan duka bai wuce minti 3 ba. Sauran da kake yin nan duka kana wahal da kanka ne, hankalinka ke baka kaman kana jin daɗi. Yanzu an tambaye ka ko an tambaye ki, jin daɗin da kika yi ki da farkanki kwana nawa, kawo na jiya. Inda akwai shi da yau ba ki yi. Don wanda ya ci abinci ya koshi, in ka kawo abinci bai ci. Don shi in ka kwana da na mace, jin daɗin shi bai wuce minti 3, minti 5 akalla. Don shi kana repeat na hankalinka ke baka kamar, amma abu guda kake yi. Mu tuna ranar da za a kawo wutan jahannama, ba komi ba kowa, shi dai kudurar Ubangiji da Allah da kanshi da zai iya sirri wanda bai iya shiga, bai shiga, da wanda zai sa wanda zai sa, da wanda zai sirri wanda za su shiga aljanna. Na rantse muku da Allah, ina rantsuwa da Allah wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, annafsu zakiya, wallahi summa tallahi ba ranar mata musamman suna da jin wa'azi ne, amma ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba mace da ta tabbatar ce, a to an ce mun shiga wuta, mun shiga wuta, to ni ina ciki, to ya zan yi? Ba mace da ta tabbatar wannan tunani. In kika ce wurin nan kuma ba Supreme Court, ba komi, Allah shi bai san kamar kina da abun ga fuskan kina da kyau, kwayan kina da kyau, bayan kina da kyau, maman kina, shi ba ruwan shi, shi yana duban ki kamar takarda ne. Sa ki ya kona ki da kai da kuma mazinanci wanda ke tare da ke. Har ma inna lillahi wa inna ilaihi, matan aure da kansu suna tiya suna zina. Biyu biyu, ga zinan, ya sunan shi, zina, ga kuma zinan zalunci na matan mutum. Barayi su zo suna neman phone suna sassatawa. Mutane bayan Allah sun bari sun je za su yi tahajjud, sai a zo a je a kakkare kofansu ana yi musu sata. Masu shan giya suna shan giya da sauransu. A sa hankali. To don shi ba Lailatul Qadar nan ba, abun da ke cikin Lailatul Qadar nan. Man da shi kuma wasu mutane masu zalunci, masu 419 su kuma su bari. Masu shan tramol ku bari, masu shan wiwi su bari, masu shan giya su bari da sauransu. In ba shi ba ku duka, ba wai mazinanta dai suke da top, su ne suke abun ga. Wanda ma ya yi kokari, ka ji daren ana kamar ranar da ya sha azumi, yana shan azumi, mala'iku biyu ke karɓar azumi. Akwai mala'iku wanda suke hannun Allah, akwai mala'iku wanda suke hannun shaidan. Mala'ikun shaidan su ne shaidanu. Don shi ranar da ka sha ruwa, mai imani ma kenan, ranar da ya sha ruwa, a yanzu na kara azumi, ya kawo farka, ya kwana da ita, ya yi menene. To shi kenan 30 days ka rushe da la'antar Allah, da la'antar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da la'antar mala'iku, da la'antar aljanu da wal nasu ajma'in.
Da halitta duka, har kifi cikin ruwa yana la'anta Allah sinima da kwado. Yana sinima kai dan adam, ka sha ruwa kana zina, ka sha ruwa kana shan giya wannan rana, ka sha ruwa kana abun ga. Masu imani ma kenan, banda wanda su sun turusar da azumin su. Mu sa hankali. To don shi wanga malumma, scholars, imams da duk wanda ya mesho malamin unguwan shi ya mesho ya buga kan wanga abu. A bar yawan maganganu kaza kaza, an jijji da yawa, kowa ya sani alheran da kenan. Mala'ika Jibril kada ya sauko ma ya isa, da sauran rahama da gafaran da Allah zai da albarkatun da kenan. A doki a yi magana bisa kan wanga abubuwa, zinan da yake da ƙarfi. Wani ya ce, wai malam, wallahi na yi kuka, na ce min wallahi wai ai azumi har 3 days wallahi bai yi zina ba. Wani kuma mai imani cikin su wai ya yi azumi har ya iya sita Shawwal kwana 3, bayan sita Shawwal sannan farkan shi. To kai waɗannan abubuwa, abubuwa na siya, abubuwa na wulakanci. Amilatun nasiba tasla naral hamiya. Ka yi ƙoƙari amma wutan jahannama za a saka. Ki ƙoƙari amma wutan jahannama za a saki. Amma mata, ku ji tsoron Allah. Yayin da batun yayi da me ba shi ne musulunci ba. Ku koya ma mutane da yara abubuwan da za su ci gaba cikin rayuwa. Yayi shekaru nawa kuka yi, har yau kuna nan talakoki, har yau kuna nan ba haske, ba komi, ba wanda ya san ku. Na zo ni ban san ku ba, da ban san ku ba. Da wasu shashashe daga masiyatai ko me zan ce, astagfirullah, malami bai abun ga. Da wasu dai wanda dai su ma ba su san abin da suke ciki ba. Daga Najeriya, wasu suna faɗi kan da za a kwana da na mace. Kowane lokaci na yi wa'azi ina batu, ni ban san sunan su ma ba, ni ban taba na ganta ba. Waɗannan abubuwa, ku ji tsoron Allah. Wutan gaskiya ne. To don shi ba shi an faɗi miki kuma ba wannan ba a ranar ka te a ce an menene, sorry, ba sorry. Mala'iku Allah da gaske suke yi, ya baka abinci, ya baka iska, ya baka komi. Duba wahalan, mu doki Allah kamar mutum ne, duba wahalan da yake yi kanka saboda kai, ga rana, ga iska, ya bai kiyawa yanzu. Yanzu me kake so ai? Fa bi ayati ba da wa ayati yumini walil kulli afaki nasi. To don Allah mu sa hankali mu duka, mai munafunci ya bari. Mutanen Bawku kuma ina kiran ku, ku kuma cikin wanga kwanaki an takaita fada, kun yi ƙoƙari, don Allah ku yi ƙoƙari haka nan har ya je har a kare azumi lafiya. Kar ku yi wasa ku tabo Ubangiji cikin Lailatul Qadar ga. Ina kiran ku mutanen Bawku da garurukan da ake abu, musamman Bawku, ku yi ƙoƙari ku nemi gafara, Allah ya gafarta muku. To don shi abun da ke ciki na masu waɗannan abubuwa, ina kiran maluma su yi wa'azi bisa kan wan, su bar yawaita maganganu. Komi ya kamata akwai hikima da wisdom. Abubuwan da ake kullum a bar repeating shi, a ta attack waɗanga abubuwa, social vices, abubuwan da ke nan zai kawo muna hallaka cikin rayuwarmu duniya da lahira, mu samu sira. Don shi Allah ya fi muna, ya ba mu sa'a mu samu wannan Lailatul Qadar. In kuma ka gan kaman, ko in kika gan kaman tiya masallaci ki tahajjud, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Kin ya ki te ki kaɗai ki keɓe ki, Allah ya karɓi, ka iya ka karɓi kai kaɗai kai, Allah ya karɓi. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kuma ba wai shi daren Lailatul Qadr 10 ya zo ba, kana bidani ka tun kulla yarjejeniya tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah kafin lokacin ya zo. Ya zo ko kina nan ko ba kina, an baki rabonki. Allah ya fi muna. Ban yawaita magana yanzu da cikin daren Lailatul Qadr da bayan azumi, kowa ya sayar azumin shi, ya je lahira ya samu. Kar ka yi wahala, ka yi komi, gashi nan arna na shan giya, suna zina, suna cin mushe, suna ca, suna min. Ka je ranar tashin kiyama, ga ka ga ɗakin ka, ga ɗakin arnan da ke sha, ka sun tuce ka, ka kuma tuci kanka. Lokacin da suke zina, kai baka zina, ka ce kana azumi. Lokacin da suke shan giya, ka ce baka sha. Lokacin da suke cin mushe, gashi nan kuma ciki guda, fili guda cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye, Allah ya fi muna. Don shi shedan ya yi very alert, ya yi alert, ya fi player France na, ya sunan shi, Mbappe, ya kuma yi alert, ya fi president na, the one of the strongest, one of the most wonderful guys on the surface of the planet, Vladimir Putin. Shedan ya yi very alert, ya yi very alert. An daure shi, amma kanana kanana yaran shi na ƙananan tankwa suna da zafi, sun fi manya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.